علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan a nan gadon kai cikin garin Kano, a wannan yammaci mai albarka na ranar Juma'a, yau 21 ga watan Al-Muharram, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1436, wanda kuma ya zo daidai da 14 ga watan 11 miladiya ta 2014. A wannan majalisi na mako-mako na karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma wannan shine majalisinmu na 27 a cikin tafsirin wannan sura, inda muna cikin kissar Annabi Adam alaihi salam, wato kissar halitta ta farko ko halittar ɗan Adam na farko. Kuma za mu tashi akan muna nan kan faɗar Allah ta'ala da yake cewa fa azallahuma shaytan anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه، وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو، ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم.
Na'am, Allah ta'ala ya ce fa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Sai shaydan ya zamar da su anha dangane da aljanna, ko kuma dangane da ita wannan itaciya, ya sa kafarsu ta zame suka ci wannan itaciya. Fa akhrajahuma mimma kana fi, sai ya fitar da su daga abin da suka kasance a cikinsa, wato na ni'ima da jin daɗi da Allah ta'ala ya tanadar musu na gidan aljanna. Fa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu, sai muka ce ihbitu, ku sauko, ba'dukum li ba'din adu, sashin ku yana maƙiyi ga sashi, walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, kuma kuna da matabbata a ƙasa ko a doron ƙasa, wa mata'un ila hin, kuma kuna da wani jin daɗi har zuwa wani lokaci. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, sai Adamu ya karɓi wasu kalmomi daga ubangijinsa. Fataba alaihi, sai Allah ya karɓi tubansa, innahu huwa tawwabur rahim, lalle shi Allah mai yawan karɓar tuba ne kuma mai yawan rahama ne. Batun da muka ce za mu yi magana a kansa dangane da wannan ayar shine kaifiyar da shedan ya iya yi wa Annabi Adam alaihi salam waswasi bayan Allah ta'ala ya fitar da shi daga aljanna. To ta ya aka yi ya iya yi musu waswasi? Wace irin hanya ya bi wajen yi musu waswasi? To.
To anan malamai suna da maganganu daban-daban da suka yi dangane da wannan fahimta. Wasu malaman suna ganin wannan wani abu ne na gaibi, Allah ta'ala bai ba da labari a kansa ba. Allah dai ya ce mana fa waswasa lahum ash-shaytan, shaytan ya musu waswasi, ko fa waswasa ilaihi shaytan, shaytan yayi wa annabi Adam waswasi. Amma ba a gaya mana, Allah bai gaya mana cewa ga hanyar da ya bi wajen yi masa waswasi ba. Don haka wasu suna ganin a tsaya iya nan, sha'ani ne na gaibi, babu wani wanda zai iya faɗar wani abu a kansa ko ya tofa albarkacin bakinsa dangane da gaibi sai abin da ya zo a cikin Alƙur'ani ko a cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Wannan maganar al-Imam al-Alusi ko al-Allamatu al-Alusi a cikin tafsirin Ruhul Ma'ani ya jingina ta zuwa ga Abu Mansur al-Maturidi, kuma shi ma yana ganin wannan maganar tana da kyau. Wasu daga cikin malamai na zamani irin su Abdurrahman Habannaka a cikin tafsirinsa Ma'arijut Tadabbur da Sayyid Qutb a cikin Fi Zilalil Qur'an, su ma suna ganin cewa wannan mas'ala bai kamata a ta tattauna ta basin da Allah ta'ala dai ya ce mana Iblis ya musu waswasi, bai kuma gaya mana wace hanya ya bi wajen yi musu waswasi ba. Wasu kuma daga cikin malamai na tafsiri suna ganin cewa Iblis ya musu waswasi amma ba tare da ya gansu ba, ba tare da ya yi ido biyu da su ba, ba tare da ya yi magana baki da baki da su ba. Ya yi masu waswasi saboda sun san shi kuma sun san hasadarsa da ƙiyayyarsa ga ɗan adam, ga annabi Adam da Hawwa. Saboda haka ba zai yiwu ya fito gaba da gaba ya ce ga abin da yake ba su shawara su yi ba kuma su yadda su yi. Saboda haka su suna ganin cewa ya musu waswasi lakin min ghairi mushahadatin wala mukhatabatin, ba su gan shi ba, bai gan su ba, ba su gan shi ba, bai kuma ba kuma baki da baki suka yi magana ba, waswasi ne. Wasu suka ce tana yiwuwa ya kasance ta hanyar wasu daga cikin mabiyansa ya jefa musu waswasi, kamar yadda wasu daga cikin malaman tafsiri sun ambaci haka. Wasu kuma suna ganin a'a, shi da kansa ne ya yi musu waswasi ɗin, saboda Allah ta'ala ai ya hore masa wata ƙudura, wata dama da zai iya yin haka ɗin. Saboda haka zai iya isar da waswasinsu gare shi ko da kuwa ba su gan shi ba, ba kuma magana da baki da baki suka yi da shi ba. Wannan maganar ana hikaito ta daga Muhammad ibn Ishaq mai sira, to amma bata inganta ba, bata inganta da zuwa gare shi ba. Saboda haka ko da an jingina masa babu tabbataccen isnadin da ya tabbatar da haka. Kuma wannan shine ikhtiyarin al-Alusi. Al-Alusi mai Ruhul Ma'ani ya zaɓi wannan maganar cewa yana ganin haka. Abinda zai zama cikas ga wannan ra'ayi shine Allah ta'ala cewa yi fa waswasa lahum ash-shaytan, shaytan ya musu waswasi. Waswasi al-kalamul khafi, magana da take a ɓoye kamar raɗa-raɗa can ƙasa-ƙasa, ita ake kira waswasi, ba magana da take a fili ɓaro-ɓaro kowa ya ji ba. Wannan kuma ba zai yi ba a ce Iblis yana ƙasa, yana ƙasa, su kuma suna aljanna can saman saman bakwai, a ce ya yi ‘yan raɗa kuma sautin ya je musu. Saboda haka wasu malamai suka ce wannan batu ba zai yi to aka ce wasu wasa, to babu shakka ya matso kusa da su. Don ba za ka yi wa mutum raɗa kana nesa da shi ba, sai ka matso kusa da shi sannan zai san me kake faɗa masa. Saboda haka abinda zahirin Alƙur'ani ya nuna, abinda Iblis ya gaya wa Adam da Hawwa magana ce ɓaro-ɓaro ya fito ya yi musu. Wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin wa qasamahuma inni lakuma lamina an-nasihin. Saboda haka magana ce, kauli ne ɓaro-ɓaro yadda Alƙur'ani ya nuna, ba magana ce a ƙasa-ƙasa a ɓoye ba ko a can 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 ciki. Don haka ne yasa wasu daga cikin malamai suka ce shaiɗan ya yi magana da su ne mushafahatan, baki da baki, ya kwaɗaitar da su, ya ziga su da maganarsa wacce take wato take ga ta magana ce mai daɗi amma an ƙunsa mata dafi, wacce take ɗauke da dafi.
Wanda ba gaskiya ba. Wannan ita ce maganar da dama daga cikin malaman tafsiri. Da dama daga cikin malaman tafsiri sun tafi ne akan cewa abin da shedan yayi ko hanyar da shedan ya bi wajen yi musu waswasi, fitowa yayi ƙwaro-ƙwaro yayi musu magana. Wannan shine abin da kabirul mufassirin, shaykhul mufassirin al-imam at-Tabari ya rinjayar. Ita ce kuma maganar Zajjaj da Al-Mawardi da Ibn al-Jauzi da kuma Shankiti da wasu daga cikin malamai. Suka ce saboda ɓaro-ɓaro abin da Allah ta'ala ya faɗa shine ya yi magana da su. Fa waswasa lahum ash-shaytan liyubdi lahum ma wuriya anhuma min sawatihima wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, har zuwa ƙarshen ayoyi. Saboda haka wannan ta hanyar wannan irin waswasi ne annabi Iblis ya samu dama har ya ruɗi annabi Adam da Hawwa. Magana ce yayi wacce suka ji suka fahimce ta, domin Allah ta'ala ya fassara yadda waswasin ya kasance. Shi yasa Ibnu Jarir at-Tabari a cikin tafsirinsa yake cewa Allah ta'ala ya ba mu labari game da Iblis cewa ya yi wa annabi Adam da matarsa Hawwa'u waswasi don ya bayyana musu abin da aka ɓoye musu na al'aurarsu, kuma ya ce musu ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidina. Babu abin da yasa Ubangiji ta'ala ya hana ku cin wannan itaciya sai dan kada ku zama mala'iku biyu ko ku zamo cikin waɗanda suke madawwama. Kuma Allah ya gaya mana, inji Imam Tabari, ce kuma Allah ya gaya mana ya ce wa qasamahuma, ya musu rantsuwa da Allah, ya ce inni lakuma laminan nasihin, lalle ni gare ku ina daga cikin masu nasiha, ta hanyar ya ruɗar da su, ya ja hankalinsu su yadda da maganarsa. Ya ce to yadda Allah ta'ala ya gaya mana cewa maƙiyin Allah Iblis ya rantse wa annabi Adam da matarsa da maganarsa cewa inni lakuma laminan nasihin, ya ce wannan dalili ne ɓaro-ɓaro a fili da yake nuna cewa ya fito fili ya yi magana da su da kansa, ba ta hanyar wani yaransa ba, ba kuma yana abin nan ta hanyar ɓoye kansa ba. Ya fito da su ya yi magana da su da kansa, ko dai sun gan shi a matsayinsa na Iblis, ko kuma ya ɓoye ya zo a wani matsayi daban, amma dai shi ɗin ne dai ya zo ya musu magana ba ta hanyar kawai raɗa ko ainihin kawai wasuwasi wanda yake a magana ta ɓoye ba. Ya ce saboda abin da yake a hankalci a maganar Larabawa, idan aka ce ƙasama fulanun fulanan fi kaza wa kaza, wane ya yi wa wane rantsuwa akan kaza da kaza, baya ɗaukan ma'anar ya yi sanadiyar wane ya yi kaza da kaza. Inda aka ce ya rantse masa, to magana ɗaya ce kawai Balarabe zai fahimta, ya fito ya rantse masa da Allah, ya yi magana shi kuma ya ji maganarsa. Amma ba a cewa dan wani ya zayyana maka wani abu, ya ƙawata maka wani abu, kayi a ce ya rantse maka, sai idan akwai wani lafazi wanda zai furta na rantsuwa. Saboda haka suka Imam Tabari yake cewa wannan yake nuna cewa yayi magana da su ne baki da baki. Yace wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Tunda in ba haka ba, dan mutum yanzu yayi sabo, shedan ya ƙawata musu wani abu yayi sabo, ai ba zai ce shi ma qasamahu shaytan inni laka laminan nasihin ba. Dan wani daga cikin mu yayi sabo, zai ce shedan ne yayi masa rantsuwa, ya ce yana masa nasiha. Kaga ashe akwai bambanci tsakanin shedan ya saƙa maka wani abu a ranka ba tare da ya fito yayi magana da kai ba, da kuma wanda za a ce yayi magana da kai har yayi rantsuwa. Kaga wannan tabbas ta nuna cewa fitowa yayi magana kaji ka fahimci abin da yake faɗa. Sau haka wannan shine maganar da mafi yawancin malaman tafsiri suka fi rinjayarwa. Sai dai abin tambaya anan, ta yaya aka yi Iblis ya samu isa gidan aljanna bayan an kore shi daga gidan aljanna? Ai to lokacin da ya kewa annabi Adam sujada, Allah ta'ala ya ce da shi ya fita, qala khuruj minha maz'uman madhura. Allah ce ka fita kana abin zargi, kana wulakantacce. Ubangiji ta'ala tun a wannan lokacin ya koro shi, ya fito da shi. To ya aka yi iya isa zuwa gidan aljanna har ya yi wa annabi Adam da Hawwa waɗanda suke gidan aljanna irin wannan wasuwasi? To anan ma malamai suna da amsoshi da suka bayar. Daga cikin amsoshin da suka bayar akwai waɗanda suka ce hawansa zuwa aljanna da shigarsa aljanna Wani abu ne da ya gitto, ba wani abu ba ne na dindindin. An kore shi daga zama aljanna zama na dindindin, amma wannan baya hana ya saɗaɗo ya shigo kamar yadda ɓarawo yake saɗaɗa ya shiga gidan da ba nashi ba, amma ba zama zai yi ba. Saboda haka irin wannan ne, ya saɗaɗa, ya yi sanda, ya shiga, ya yi abin da ya yi, ya fito. Kuma Allah ta'ala ya bar shi da wannan damar saboda jarrabar da Allah ta'ala yake so ya yi annabi Adam, kuma ya saukar da shi zuwa ƙasa, ya ɗora masa taklifi ta tabbata. Saboda haka Ubangiji ta'ala sai ya hayya, ya shirya dukkan asbabin hakan ta faru. Saboda haka shigarsa ba ta kore cewa an kore shi. Dan ka ce ka kori wani daga gidanka, wata rana ya shigo ya ɗau wani abinsa ya fita, ba a cewa ya dawo. Wannan ba ta kore korar da kai masa ta farko. Wannan shine abin da Imam Shankiti a cikin tafinsa Adwa'ul Bayan ya kawo kuma ya amince da shi. Hakanan shine abin da Abdul Wahhab Najjar a cikin littafinsa Qasasul Anbiya shi ma ya tabbatar. Sannan wajihi na biyu cikin ansar da wasu malamai suka bayar, sun ce ya yi musu waswasi, ya yi magana da su a bakin ƙofar gidan aljanna ba tare da ya shiga ciki ba. Daga bakin ƙofa ya tsaya ya gaya musu duk abin da ya gaya musu. To shi ma wannan malamai da yawa na tafsiri sun faɗi wannan. Ibnu Kathir ya kawo wannan cikin tafsirinsa, kuma Imam Shankiti shi ma ya kawo shi a cikin tafsirinsa, kuma shi ma ya amince da wannan wajihin. Akwai wajihi na uku da wasu suke ambata, kuma wasu daga cikin malaman tafsiri sun rubuta shi, sun ruwaito shi. A cikin kansa Imam Tabari ya ruwaito irin wannan kissar micijiya, qissatul hayya. Za ku ji ana faɗan kissar micijiya cewa Iblis lokacin da ya zo zai shiga aljanna, ya zo zai shiga, sai mala'iku masu gadin gidan aljanna suka hana shi shiga, ce ba za ka shiga ba tun da an kore ka. Saboda haka ya ta bin dabbobi ɗaya bayan ɗaya yana roƙonsu cewa su shigar da shi gidan aljanna, wato ya bi ta hanyar su su shigar da shi cikin gidan aljanna. Kowace dabba sai ta kiya. Sai ya zo wajen macijiya, suka ce a wannan lokacin macijiya dabba ce mai kyau da ƙafafuwanta huɗu tana tafiya. Saboda haka sai ya zo ya nemi ta yi masa alfarma ta shigar da shi gidan aljanna, sai ta yadda. Saboda haka sai ta haɗiye shi, ta je ta shiga da shi gidan aljanna, masu gadi ba su sani ba. Saboda haka da ta shiga, shi kuma ya fito ya je ya yi wannan wasuwasin da zai yi, ya gama abin da zai yi, sannan ya fita. To wai daga nan ne Allah ta'ala ya la'anci macijiya, kuma daga nan ne dukkan waɗannan ƙafafuwan nata suka sare, ta zube a ƙasa tana jan ƙasa, ta dawo wata halitta mara kyan gani. Za ka ga cikin halitta mara kyan gani miciji ba ya da kyan gani. Saboda haka ta riƙa jan cikinta a ƙasa, kuma Allah ya sanya arzikinta a can cikin ƙasa. Suka ce saboda wannan laifin da ta yi, kuma ta zama babban maƙiyin ɗan adam, duk inda ɗan adam ya ganta sai kisa. To wannan ruwayar an ruwaito ta an jingina wasu daga cikin sahabbai, amma babu wani abin isnadi da ya inganta. Dukkan ruwayoyin da aka yi aka jingina kowane sahabi bai inganta ba. Daga cikin waɗanda aka jingina, an jingina Ibnu Mas'ud, an jingina Ibnu Abbas cewa sun faɗa haka, amma bai inganta ba. Saboda haka babu wani sahabi da ya faɗi wannan. Wanda ya inganta an samu wannan daga gare shi shine Wahab ibn Munabbih. Wahab ibn Munabbih shi kuma ba sahabi ba ne, tabi'i ne, ya musulunta, yana daga cikin malaman Yahudu, malaman Yahudawa. Saboda haka ya karanta irin littattafai na Yahudawa, yana karantar da su, kuma daga baya zama musulmi. To a gurinsa aka ji kissar. Saboda kaga wannan yana cikin abin da ake kira Isra'iliyat, abin da aka ji daga abin nan Banu Isra'ila. Saboda haka a bakinsa aka ji kissa, wannan ta inganta zuwa gare shi, kuma wannan yana daga cikin Isra'iliyat ɗinsa. Saboda haka bai kamata a gaskata wannan ba. Shi yasa Ibn Kathir ya kira wannan labari Isra'iliya, yake cewa wa qad zakara al-mufassiruna min as-salaf kas-Suddi bi asanidihi wa Abi al-Aliya wa Wahb ibn Munabbih wa ghayrihim huna ha huna akhbaran Isra'iliya an qissati al-hayya wa Iblis wa kayfa jara min dukhuli Iblis ila al-janna wa waswasatihi. Ibn Kathir ya ce a nan a daidai daidai wannan gurin wasu daga cikin magabata, malaman tafsiri magabata kamar Suddi da isnadansa Da Abu Aliya Rufai ibn Mihran, Abu Aliya Ar-Riyahi, da Wahab ibn Munabbih. Su ma waɗancan bai inganta zuwa gare su ba. Wanda ya inganta zuwa gare shi ne Wahab ibn Munabbih kawai. Yace sun faɗi wasu labararruka wanda aka jiyo su daga Banu Isra'ila. Daga ciki akwai qissatul hayya wa Iblis, labarin macijiya da Iblis ya da kuma abin da ya faru na shigarsa gidan aljanna da waswasin da yawa a Annabi Adam. Saboda haka shi kansa ya kira wannan Isra'iliyat. Saboda haka bai inganta ba, bai tabbata ba, bai kamata a jingina shi ba. Wasu ma suna cewa dan bai ma za a yi mata, za a yi wa hayya uquba bayan ita gairu mukallafa, ba a kallafa mata komai ba, to dan menene za a yi mata uquba da wannan? Duk da cewa wannan in aka tsaya aka yi nazari ba wajibi ba ne mai ƙarfi. Daga cikin waɗanda suka yi inkarin wannan kissa akwai Sheikh Abdulkadir ibn Ahmad ibn Badran a cikin wani littafin sa Jawahirul Afkar ya kawo kissar yayi inkarinta. Akwai a Sheikh al-Imam Shanqiti a cikin Adwa'ul Bayan shi ma yayi inkarin wannan kissar, da Abubakar Jazairi a cikin tafsirinsa, duk sun yi inkarin wannan kissar. Sannan tambaya ta gaba, ya aka yi Adam da Hawwa suka saurari nasihar Iblis duk da cewa Allah ta'ala ya musu gargaɗi, ya ja kunnensu dangane da Iblis? Wa qulna ya Adam inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Allah ya ja kunnensu ya ce wannan da ka gani, bayan ya ƙi wa Annabi Adam sujada, cewa aduwwun laka, maƙiyinka ne, maƙiyinka ne, maƙiyin zuriyarka ne, kada ka yadda ya fitar da kai daga aljanna, ya fitar da ku da kai da matarka, maƙiyinku ne, kada ka yadda ya fitar da ku daga aljanna ku shiga wahala. To ya za a yi bayan wannan gargaɗin da Allah ya musu kuma su abin nan, su yadda su bi abin da ya ce da su? To wasu malamai an yi ta ansoshi daban-daban. Wasu su ce ai sun fahimci umarnin ba na wajabci ba ne, na cewa fala hanin da Allah ta'ala cewa la taqrabu hadhihi shajara ba wajibi ba ne kar su kusanta. Saboda haka sun bar wani abu ne wanda yake makaruhi, shi yasa suka saurare shi. Amma dai ansa, wasu malamai sun ce ansa ita ce faɗar Allah ta'ala a cikin suratu Taha: wa laqad ahidna ila adama min qablu fa nasiya falam najid lahu azma. Cewa abin ya faru ga Annabi Adam ala wajhin nisyan, ta fuskar mantuwa, saboda Allah ta'ala ya ce mun yi yarjejeniya da Annabi Adam, shine wannan gargaɗi da kuma abin nan hari da muka yi masa, amma fanasiya, sai ya manta. Don haka ba mu samu wata azama daga wajensa ba. Kuma wannan ya kasance kafin annabta ne, kafin annabta ne. Tun daga baya Allah ta'ala ya zaɓe shi, mashtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Saboda daga baya Ubangiji ya yi ishtiba'in sa, ya zaɓe shi, ya bashi annabta. Dan wani zai ce to ya za a yi koyar da annabi ya saurari Iblis? Wannan ya kasance kafin annabcin sa ne. Saboda haka wasu malamai suka ce wannan ayar ƙarara tana nuna cewa abin da ya faru ga Adamu ya sauraren Iblis ya faru ne ta fuskar mantuwa. Daga cikin waɗanda suka faɗi wannan akwai Abul Hasan al-Mawardi, akwai Fakhruddin Razi, Ibn Badran, Abu Hayyan al-Andalusi, kuma wani shi ne abin da Al-Qurtubi a cikin tafsirin sa rinjayar. Akwai wasu maganganu daban-daban waɗanda aka faɗa a nan wanda ba su inganta ba. Akwai cewa akwai maganar da ake cewa Hawwa ita ce ta shayar da Annabi Adam giya ya bugu, saboda haka ta ja shi zuwa ga wannan bishiya ya ci. Wannan magana ana jingina ta ga Sa'id ibn al-Musayyib, amma bai inganta ba. Bai inganta cewa Sa'id ibn al-Musayyib ya faɗi wannan magana ba, domin a cikin sanadinta akwai Muhammad ibn Humayd ar-Razi, wanda shi kuma malaman hadisi sun ƙaryata shi, musamman ma malaman garinsa irin su Abu Hatim ar-Razi, irin su Abu Zur'at ar-Razi da sauran malaman hadisi na garinsa sun ce maƙaryaci ne. Saboda haka bai kamata ya ruwaito wani hadisi ya jingina ma wani tabi'i ba kamar Sa'id ibn al-Musayyib da irin wannan kissa wacce bai kamata hankali ya yarda da ita ba, a kuma amince da ita a karɓe ta. Sannan kuma Allah ta'ala ya sifanta giyar aljanna. Giyar aljanna Allah ta'ala ce la fiha ghawlun wala hum anha yunzafun. Babu wato maye, A cikinta ba kuma masu shanta ba sa haɗuwa da girman kai, abin nan ciwon kai ko wani abu na jiri. Saboda haka Ubangiji Ta'ala ya tsarkake giyar aljanna cewa babu maye a cikinta. Saboda haka ta ya za a ce ya sha giya ta aljanna kuma ya bugu ya fita daga hankalinsa? Wannan magana ce wacce take fi gayatul butlan, ƙaryarta ta a fili take. Akwai wata magana ita ma ta wani sufi wanda mun yi bayanin sa a baya, Ali ibn Abi al-Hasan ibn Mansur al-Hariri, wanda yake cewa Annabi Adam an hana shi ne ya ci wannan itaciya a zahiri, amma a baɗini an umarce shi ya ci. Kaga wannan wasa ne da shari'a. A ce a zahiri Allah Ta'ala ya ja kunnensa ya gargaɗe shi, wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin, kada ku kusanci bishiyar nan za ku zamo cikin azzalimai. Kuma a ce a can kuma baɗini ya ce kawai ku ci. To wannan ita ce aqidar baɗiniya. Kaji ana yan al-batiniya, yawanci galibi waɗanda suka karkace ko suka yi zurfi a cikin sha'anin sufanci sukan shiga cikin irin wannan aƙida wacce shiga cikinta zai sa su halatta kansu komai, saboda sun ce shari'a tana da akwai zahirinta akwai baɗininta, ko kuma akwai shari'a akwai haƙiƙa. Saboda haka shari'a ita wannan ta bobaye ce, ta waɗanda ba su da wayo, su ne ake ba su shari'a, a ce da su ku riƙa sallah, ku riƙa azumi, ku riƙa zakka, ku tafi hajji. To wannan duk zahirin ne ake nuna musu, ita shari'ar tasu ce. Amma waɗanda suke ‘yan na musamman masu wayo, to su waɗannan suna da sirrin abin. Saboda haka in an ce ka yi sallah, akwai sirrin da ake nufi da cewa ka yi sallah. Ba wai ana nufin ka yi wannan abin da mu muke yi yanzu ba, a'a, wani abu ne ƙarƙashi. In ka gane wannan sirrin to ba ka ga ba sai ka yi sallah ba. Azumi ma aka ce ka yi azumi, wani abu ne ake so ake nufi ka yi. In ka gane wannan sirrin to shi kenan ba ruwanka da azumi. Shi yasa za ka ga ana asraru asraru, in ka ji ana asraru asraru ka shiga hankalinka. Wannan asraru asraru ƙarshe wannan shine asraru ɗin. Za ga littattafansu da yawa suna ɗaukar irin wannan suna, ko a ce asirrul maktum, wato sirrin da ake ɓoye shi. To kaga wannan tanakudi ne a shari'a. Allah a zahiri ya ce da Adamu kakkaci, in ka ci zaka zama cikin azzalimai, kuma a baɗini kuma ya umarce shi ya ce ka ci, tare da cewa bayan sun ci sun yarda sun yi laifi. Qala rabbana zalamna anfusana. Ya za a yi sun yi abin da aka umarce su kuma za su ce zalamna anfusana, mun zalunci kanmu. Dan me za su ce sun zalunci kanmu bayan sun yi abin da yanzu kai ka gama sallah ka ce Allah na zalunci kaina na yi sallah? Ko kuma wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Ya za a yi kai abin da aka umarce ka kuma ka ce za ka zama cikin hasararru? To wannan kaga ya nuna cewa wannan magana ce maganar banza. Ayar da muka fatalaqa Adam min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Tuba yana kasancewa ba kai komai ba haka ce an karɓi tubanka, ai sai kai wani abu ne ka ce ka daina, ka yi nadama, ba za ka sake ba, sai a ce to an karɓi tubanka. Fataba alaihi, Allah ya karɓi tubansa, innahu huwa tawwabur rahim. To shi yasa Ibn Taymiya da yake masa raddi yace wannan magana duk da cewa a cikinta akwai ilhadi, akwai fanɗarewa Allah da fanɗarewa gaskiya, yace to a cikinta akwai wa Annabi Adam shi kansa ƙarya, domin shi Annabi Adam i'tarafa bi dhanbihi, i'tarafa bi annahu huwa al-fa'ilu lil khati'a, ya amince da cewa yayi laifi, sannan wa annahu huwa adh-dhalimu li nafsihi, ya yarda cewa ya zalunci kansa, wa taba min zalika, ya tuba, wa lam yaqul inna Allaha zalamani wala inna Allaha amarani fil batil bil akli, bai ce Allah ya zalunce ni ba ko ya ce Allah ne ya umarce ni a baɗini in ci, bai faɗi haka ba. Allah ta'ala ya ce wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu, sai muka ce ku sauko, sashin ku yana mai nuna gaba da sashi, wala kun fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, kuma kuna da matabbata a doron ƙasa da kuma wani jin daɗi har zuwa wani lokaci. Anan Allah ta'ala ya ce wa qulna habitu, ku sauko. Wannan zamiri wawo yana nuna jam'i, yana nuna sama da mutum biyu. A Larabci akwai mutum ɗaya, akwai mutum biyu da lamirin mutum biyu, akwai kuma na jama'a sama da in an kai uku abin da ya sama.
Saboda haka a nan sai aka ce ihbitu, aka kawo wawun da take nuna ba Adamu da Hawwa'u ba ne kadai. To wasu daga cikin malamai suka ce wannan lamiri da cewa ku sauko ishara ce zuwa ga zurriyarsu, tunda inda sun ci gaba da zama a cikin aljanna, zurriyarsu ma za ta samu kanta a cikin aljanna ne. Saboda haka in suka sauko, sun sauko tare da zurriyarsu gaba ɗaya. Shi yasa aka ce ihbitu, ku sauko, ma'ana Adam da kai da kuma abin da za ku haifa nan gaba duk ku sauko ƙasa. Wasu kuma suka ce a'a, maganar ta shafi Annabi Adam da Hawwa da Iblis, duk da cewa a bayan ya ƙi wa Annabi Adam sujjada, an umarce shi da ya sauka, qala fahbit minha fama yakun laka an tatakabbara fiha. Allah ya ce ka sauko. Bayan ya ƙi wa Annabi Adam sujjada, an ce ya sauko. Allah ta'ala ce qala khruj minha maz'uman madhura, an ce ya abin nan ya fito. To waccan fitowar suka ce wannan fitowa ce ta a hana shi wani karamci da mutunci da ɗaukaka da da yake da ita, wato ya fita daga karamcinsa da mutuncinsa da ɗaukakarsa. Yanzu kuma saukowa ce ta gaba ɗaya da shi da Annabi Adam da abin nan. Wasu kuma su ce ai ana nufin Annabi Adam da Hawwa da alhayya, wato mucijiya. To amma ka san labarin mucijiya tatsuniya ce. Ibnu Ashur a cikin littafinsa At-Tahrir wa Tanwir yana ganin cewa ihbitu ɗin nan daidai yake da ihbita kamar yadda ya zo a cikin suratu Taha. Ai cikin suratu Taha da tasniya ya zo, ku sauko ku biyu, ihbita, ku sauko ku biyu. Saboda haka a nan abin da yasa ya zo da jam'i, saboda Larabawa ba su cika son su yi ta maimaita musanna musanna a cikin siyaki ba. A nan za mu duba yadda yake faɗa, ya ce tun daga inda Allah ta'ala ya ce wa kula minha ragadan haythu shi'tuma, yayi ta tafiya da musanna, haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin, fa waswasa lahuma ash-shaytan fa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi wa qulna. To sai to saboda an yi ta kawo musanna musanna, abin zai yi nawa, sai kawai aka canza salon magana, kawai sai aka maida shi jam'i. Suka ce to wannan, ya ce to wannan salo ne na Larabawa, yastasqiluna al-musannayat fi tartibin tawali al-musannayat, musanna musanna ita zuwa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya da irin wannan siga, suna ga da nauyi, kamar baitocin Imru'ul Qais da yake cewa wuqufan biha sahbi alayya matiyahum yaquluna la tahlik asan wa tajammali. Tare da cewa aboki guda biyu yake magana a kansu, kifa, kaga ai mutum, kifa nabki, ku tsaya ku biyu abokaina, ku tsaya ku taya ni mu yi kuka. Kaga ya fara da mutum biyu, amma sai ya ce wuqufan biha sahbi alayya matiyahum, abokaina sun tsaya ta ababen hawansu a kaina, tare da cewa aboki biyu yayi magana da farko, kuma yanzu sun zama da yawa. Ya kuna suna cewa, tare da cewa mutum biyu yake nufi. Suka ce to wannan uslubi ne na Larabci. Kamar Allah ta in tatuba ila Allah faqad sagat qulubu, kaga qulub jam'i ne, ba qalba kuma ba. In tatuba ana magana kan Hafsa da Aisha radiyallahu anhuma, in tatuba ila Allah, sai aka ce faqad sagat qulubu, qulub kuma da yawa ya zama zukata. Hafsa da Aisha zuciya biyu gare su, daga zuciya ɗaya tare da Hafsa, zuciya ɗaya tare da Aisha. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi, saboda haka babu mai zuciya biyu. To amma aka ce qulubu kuma saboda kada a kawo shi da sigar abin nan zai yi nauyi a baki. To shi abin da yana ganin wannan shine dalilin da yasa aka ce ihbitu a nan, ana nufin su biyun kawai. Sannan wasu suka ce a'a, tayo ana nufin a ihbitu ba'dukum li ba'din adu, da aka ce ku sauko sashin ku yana maƙiyi ga sashi, ana nufin adawar ɗan adam mutum da kuma adawar jinsin aljanu. Kaga a nan da yawa ne, jinsin mutum ba abu guda ɗaya ba ne, mutane ne da yawa. Jinsin aljanu ba ɗaya ba ne, mutane da yawa. Saboda haka ko da an ce Ihbitu ana nufin Annabi Adam, ana nufin matarsa, ana nufin zurriyarsa, ana nufin sashin su ga sashi masu adawa ne. Ba'dukum li ba'din adu, sashin su ga sashi masu adawa ne. Ba ana nufin Annabi Adam da Hawwa'u masu adawa ba ne. An fahimta? Tunda an ce ku sauko, an ce Annabi Adam ake nufi da Hawwa. To ba'dukum li ba'din adu ana nufin sashin ku Annabi Adam li ba'din ga sashi, Hawwa'u aduwwun, ku za ku ki juna? A'a. Annabi Adam Allah ta'ala ya halittar masa Hawwa'u liyaskuna ilaiha, kamar yadda ya faɗa, dan ya nutsu da ita. To kaga wanda za a halitta masa matarsa dan ya samu nutsuwa kuma a ce su zama makiya, to ba wani ake nufi ba. Ba'dukum li ba'din adu ana nufin ku jinsin ku mutane da jinsin aljanu kuna masu kiyayya da gaba da juna. Kaga wannan jan hankali ne ga Annabi Adam da Hawwa da zurriyarsu cewa su shiga hankalinsu, su yi taitayi game da Iblis da jama'arsa. Maƙiyansa ne, maƙiyansu ne, ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ya ga cewa ya yi abin da zai cutar da su, kuma zai iya bakin ƙoƙarinsa ya ga haka ta samu. Da mai da Allah ta'ala ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shaydan maƙiyi ne gare ku, don haka ku riƙe shi maƙiyi, domin ko da yaushe yana kiran jama'a sane dan su zamo tare da shi a cikin gidan wuta. Allah ce afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Kwa riƙe shi da shi da zurriyarsa a matsayin masoyi ko masoya, wa hum lakum adu, alhalin shi yana maki gare ku, bi'sa lidh-dhalimin badala, tir da canjin da azzalimai suke wa kansu. Ta yiwu kuma ba'dukum li ba'din adu ana nufin sashin ku yana kiyayya ga sashi, ma'ana nau'i na wani jinsi ko wani nau'i na mutane suna kiyayya da wani nau'i na mutane. Duk da abin da yake faruwa a duniya, dole akwai waɗanda suke soyayya da junansu, akwai waɗanda suke kiyayya. Akwai soyayya a tattare da wasu, akwai kuma kiyayya tattare da wasu. To don haka wannan ba'dukum li ba'dun ana nufin zurriyar shi Annabi Adam alayhi salam, wanda kuma mun ga cewa tun daga farko farkon al'amari an samu irin wannan kiyayya lokacin da 'ya'yan Annabi Adam ɗin ɗaya ya kashe ɗaya, kaga an samu wannan kiyayya a cikin zurriyarsa. To wasu sun yi ta ƙoƙarin su ce wannan duk tasiri ne na abin da ya faru gare shi na laifi, shi yasa abin yayi naso cikin zurriyarsa. Ibnu Ashur ya kawo wannan magana, kuma tafsirul Manar shi ma ya yi ishara zuwa ga wannan magana, amma wannan magana ba ta da inganci, tana kusa ta yi kama da maganar Kirista masu cewa Annabi Adam da ya ci wannan abin da ya ci, sannan zunubin duk ya bi duka zurriyarsa, sai da Annabi Isa ya zo ya ba da kansa don ya ceci mutane. Saboda haka Allah ta'ala shine ya so a sura Annabi Isa don ya wanke zurriyar Adamu daga abin da Annabi Adamu ya yi. Saboda haka wannan khati'a da ya yi duk ta shafi zurriyarsa. To kaga wannan ba magana ce mai kyau ba. Abinda musulunci yake nuna mana, laifi baya wuce wanda ya yi shi. In ka yi laifi to iya kai da kai laifin, kai ne za ka fito ka ce ka yi laifi, ka nemi a yafe maka, kuma Allah ya yafe maka. Haka ƙissa ta nuna mana. Annabi Adam da Hawwa sun ci itaciya, sun fito sun ce sun yi ba daidai ba, sun yarda da sun zalunci kansu, a gafarta musu a jikansu, kuma Allah ya ce ya gafarta musu ya ji kansu. Kaga magana ta kare daga nan, babu kuma zancen cewa bayan an gafarta musu, an yafe musu, an karɓi tubansu, an musu rahama, kuma laifin ya riƙa nasu cikin zurriyarsu har ya zama na wannan laifin shine ya haifar da abin da yake faruwa a cikin zurriyar Annabi Adam na ƙiyayya, na gaba, na rashin zamantakewa da abin da zaman lafiya. Wannan ba magana ce mai kyau ba. Magana mai kyau shine wannan abin da yake faruwa a cikin zuriyar Annabi Adam alaihi salam tasiri ne na ƙiyayyar Iblis gare su, tasiri ne na ƙiyayyar Iblis. Yasa zamu ga Allah ta'ala yana ta gargaɗin mutane ne da cewa su guji sharrin Iblis. La ya bani Adam la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-jannati yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lil ladina la yu'minun.
Fa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha. Qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. Qul amara rabbi bil qist wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin wad'uhu mukhlisina lahu ad-din kama bada'akum ta'udun fariqan hada wa fariqan haqqa 'alayhim ad-dalalah innahum ittakhadhu ash-shayatin awliya'a min dunillah wa yahsabuna annahum muhtadun. Kaga a nan Allah ta'ala ya nuna cewa duk abin da yake faruwa na kaucewa hanyar Allah a cikin bil adama shaiɗan ne, kuma asalin adawar ta fito tun daga farko. Yayi alkawari, yayi alwashi, yayi rantsuwa a gaban Allah cewa ba zai bar ɗan adam ko zuriyar Annabi Adam su zauna lafiya ba. La'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Saboda haka wannan alwashin da ya ci shine yake wato yawo yana aikin sa yanzu a doron ƙasa. Saboda haka ba za a ce wai tasirin laifin Annabi Adam shine yayi naso a cikin zuriyarsa, shi yasa ake samun hasada. Ake hasada, Annabi Adam shi ya fara hasada. Waye wa hasada? Annabi Adam bai wa kowa hasada ba, shi aka yi wa hasada. Saboda haka wannan magana ko da wasu daga cikin malamai, Ibnu Ashur ya kawo irin ta cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir, amma maganar ba ta da kyau. Allah ta'ala ce wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Kuna da matabbata, kuna da matabbata. Wa lakum, saboda zamirin a nan yana komawa zuwa ga abin da zamirin ihbitu ya koma gare shi, Annabi Adam da Hawwa da zurriyarsu. Saboda kuna da matabbata a bayan ƙasa. Mustaqarrun shine mazauni inda za ku samu qarar, inda za ku zauna ku rayu a ciki. To haka wannan yana nuna maka cewa Allah ta'ala ya tanadi ƙasa don ta zama nan ne gurin da ɗan adam zai rayu a ciki. Ba zai rayu a wani guri ba in ba a nan ba. Saboda haka kaga a ce akwai wani guri ba duniyan nan ba da muke rayuwa a kanta, wani guri da ba nan ba, wata duniyar daban, a ce ɗan adam zai iya zuwa ya rayu, to duk wannan wahalar banza ce. Saboda haka kaga ƙoƙarin da ake ta yi na a gano wasu duniyoyi ko yadda za a je a ga yaya suke ko yaya ɗan adam zai rayu a ciki, duk wannan ɓata lokaci ne. Wanda ya yarda da cewa Allah ce wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, ya amince da wannan, ya san cewa babu inda ɗan adam zai je ya samu karari, ya samu rayuwa mai daɗi sai a doron ƙasa. Kaga wannan shine yayi daidai da faɗar Allah, qala fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. A cikin ƙasa ɗin nan za ku rayu, a cikinta kuma za ku mutu, kuma daga nan ne za a tashe ku. Saboda haka wannan wahala da ake ta yi na harbe-harbe cikin duniyoyi na wata na wane ne, duk bata lokaci ne, aikin banza ne, ba ya da wani amfani. Alkur'ani ya nuna cewa ba zai yiwu ba. Akwai wani mawaƙi har ma yana ɗan tsokana, yana ba da shawara an je duniyar wata, yake cewa da Allah an je a ɗan samun masa fili a saya masa, sanda za a yi hijira a koma can shi ma yana da filinsa a can, watakila sanda zai je ya yi tsada. Allah ta'ala ce wa lakum fil ardi mustaqarrun, kuna da matabbata a doron ƙasa, nan ne gurin tabbata kuna, to nan ne za ku rayu ku zauna a cikinta. Wa mata'un ila hin, da wani jin daɗi har zuwa wani lokaci. Alhin a nan ana nufin alwaqt, ko dai ana nufin wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, kuna da jin daɗi har zuwa lokacin da rayuwar ɗan adam da wanda ba ɗan adam ba, shaidanu da dabbobi za ta ƙare, wato har zuwa tashin kiyama. Ila hin sai zama ma'anarsa ila tashin kiyama. Saboda ka wala kun fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, ko kuma ila wala kun fil ardi mustaqarrun, kowane ɗayanku yana da gurin da zai zauna a doron ƙasa ya ɗan ji daɗin rayuwarsa har zuwa lokacin da aka yanka masa na ajali. Sai ya zama alhin a nan ana nufin mutuwa. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Ibnu Atiyya a cikin tafsirinsa Al-Muharrar Al-Wajiz yake cewa wannan fadar Allah da ya ce ila hin, zuwa wani ɗan lokaci, ya ce akwai fa'ida a ciki. Fa'idar shine dan a san cewa a nuna Annabi Adam cewa ba a saukar da shi a doron ƙasa dan ya wanzu a cikinta ba, zai rayu iya abin da Allah ta'ala ya yanka masa Na lokaci ya rayu a cikinsa a doron ƙasa. Daga nan kuma Allah ta'ala zai ɗauke shi zuwa ga gidan aljanna ya mai da shi can lokacin da alƙiyama ta zo. Saboda haka a nan shi Annabi Adam alaihi salam an masa cewa wannan gurin kai ya ɗauka ya zo har abada, zai koma inda ya fito. Sauran mu kuma 'yan adam ana gaya mana cewa akwai ranar tashin alƙiyama. Saboda haka zaman mu a nan ba zama ne na har abada ba, akwai ranar da Allah ta'ala zai tashi alƙiyama ya naɗa ƙasa a koma zuwa gare shi. Abdulrazzaq a cikin tafsirinsa, Abdulrazzaq As-San'ani a cikin littafin tafsirinsa, da Ibn Abi Hatim shi ma ta hanyar Abdulrazzaq ya rawaito a cikin tafsirinsa daga Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Qais, yake cewa inna Allah hina ahbata Adama min al-jannati ila al-ardi, lokacin da Allah ta'ala ya sauko da Annabi Adam daga aljanna zuwa ƙasa, allamahu san'ata kulli shay, ya sanar da shi yin sana'ar, wato yadda zai san'anta kowane irin abu, duk bukatarsa Allah ta'ala ya sanar da shi ya zai yi ya iya abin da yake da buƙata, tunda a lokacin ba wani sai shi sai matarsa. Saboda haka duk bukatunsa ba zuwa zai saya ba, shi zai kera wa kansa, Allah ya koya masa wannan. Sannan wazawwadahu min thimaril janna, ya ainihin bashi guzurin abinci na 'ya'yan itanuwan aljanna. Fathimarukum hadhihi min thimaril jannati, ya ce dan haka wannan 'ya'yan marmarin da kuke ci asalin su daga aljanna ne. Ghaira anna hadhihi tataghayyar wa tilka la tataghayyar, sai dai wannan da kuke amfani da ita tana caccanzawa ta lalace, waccan kuma tana nan a yanayinta ba ta canzawa. To wannan asar ne zuwa ga Abi Musa. Akwai ruwayar da aka yi, Al-Bazzar, Ibn Jarir, Ibn Adi, Al-Hakim a cikin Mustadrak sun kawo shi marfu'i zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, amma mawqufin shine abin da ya inganta. Fakhruddin Razi a cikin littafin sa Mafatihul Ghaib yana cewa waɗannan ayoyin na kissar Annabi Adam akwai gargaɗi babba da jan kunne da tsoratarwa dangane da saɓan Allah. Yace daga cikin irin gargaɗin da Allah ta'ala ya yi da jan kunne da tsoratarwa dangane da saɓan Allah shine abin da ya faru ga Annabi Adam ɗin nan ya faru ne fa saboda ya aikata wani laifi guda ɗaya, guda ɗaya daga cikin laifuffukan da aka hana shi. Guda ɗaya aka ce wala taqraba hadhihi shajar fatakuna min az-zalimin. Wannan laifin shi ya fito da shi daga aljanna. Ce to ina ga wanda laifuffuka yake yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, kuma ana yi ba a tuba, ya kuma za a sa ran gidan aljanna? Idan laifi ƙwaya ɗaya ya fito da Annabi Adam alaihi salam da gidan aljanna, ina kuma wani laifuffuka da mutum zai yi da yawa ba zai zama shamaki tsakaninsa da shiga aljanna ba. Shi yasa wani yake cewa ya naziran yarnu bi ainai raqidin wa mushahidan lil amri ghayr mushahidi, tasilu dhunuba ila dhunubi wa tartaji darka al jinani wa naila fawz al abidi, anasita anna Allah akhraja adama minha ila ad-dunya bi dhanbin wahidi. Yake cewa ya kai mai duba amma da idan mai bacci, yana duba amma da idan mai bacci, ce ko kuma mai ganin al'amari amma baya gani, yana gani amma kuma ba ganin yake ba. Ce tasilu dhunuba ila dhunubi, kana hada zunubi da zunubi, da kayi wannan zunubi ka gama sai kuma na biyu, sai na uku, sai na huɗu, ba kakkautawa. Wa tartaje darkal jinani, amma duk da haka so kake ka shiga aljanna. Wa naila fawzil abidi, kana so ka samu rabon mai ibada, mai bautar Allah. Ce ana sita, ka manta anna Allah akhraja adama minha, Allah ya fitar da Annabi Adamu ne daga aljanna bi zambin wahidin. Ana sita anna Allah akhraja adama minha ila ad-dunya bi dhanbin wahidi, ka manta zunubi ɗaya ne ya fito da annabi daga aljanna, kai kuma zunubin kake yi ba kakkautawa, wannan yana bin wannan, wannan yana bin wancan. Babu shakka akwai tsoratarwa. Fathul Musili yake cewa kunna qauman min ahli aljannati fasabana iblisu ila ad-dunya falaysa lana illa al-hamm wal huzn hatta nuradda ila ad-dar allati akhrajana minha. Yake cewa mun kasance 'yan aljanna, Iblis ya zo ya cinye mu da yaƙi, muka zama fursunoninsa, ya kawo mu gidan duniya. Don haka bai kamata mu yi wani abu a duniya ba face mu cika da zama cikin damuwa Da takuruwa har sai mun ga mun koma gidan da aka fito da mu. Wato ba zai yiwu a hankalce wani ya zo ya cinye wasu da yaƙi ba, ya kai su ƙasarsu, kuma shi kenan su ji cewa sun manta inda suka fito, sun manta asalinsu. Ta'ala ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Adamu ya karɓi wasu kalmomi daga ubangijinsa ya tuba da su, fataba alaihi, Allah ya karɓi tubansa, innahu huwa tawwabur rahim, lalle shi Allah mai yawan karɓar tuba ne, mai yawan jinƙai. Waɗannan kalmomi su ne aka yi bayanin su a cikin suratul A'raf, inda Allah ya ce qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Suka ce rabbana zalamna anfusana, ya ubangijinmu mun zalunci kanmu, wa illam taghfir lana, har idan baka gafarta mana ba, wa tarhamna, ka ji kanmu, lanakunanna minal khasirin, lalle tabbaci hakika za mu kasance cikin hasararru. Wannan shine abin da da yawa daga cikin malaman tafsiri suka faɗa cewa waɗannan su ne kalmomin da Allah yake nufi. An faɗe su a nan cikin suratul Baqara a dunkule, fatalaqa Adam min rabbih kalimatin, aka fassara su a cikin suratul A'raf, qala rabbana zalamna anfusana, har zuwa ƙarshe. Wannan ita ce maganar Abu Aliya, ita ce maganar Sa'id ibn Jubair, Mujahid ibn Jabr, Qatada, Al-Hasan Al-Basri, Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam da wasu daga cikin malamai. Kuma ita ce abin da abin nan ya tabbatar, wato Ibn Jarir at-Tabari ya rinjayar da Ibn al-Jawzi da Ibn Taymiyyah alaihim rahmatullah. Anan akwai wata magana da ake faɗa cewa ita ce abin da Annabi Adam alaihi salam yayi tawassuli da shi, yayi tawassuli da shi a gurin Allah, Allah ta'ala ya gafarta masa. Shine abin da Al-Hakim ya fitar a cikin Mustadrak, Al-Hakim ya fitar a cikin Mustadrak da kuma littafinsa da Tabarani a cikin littafinsa Al-Mu'jamul Kabir, hadisin Umar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lamma iqtarafa Adamu al-khati'a qala ya rabbi as'aluka bihaqqi Muhammadin lama ghafarta li. فقال الله يا آدم وكيف عرفت محمدا ولم أخلقه؟ قال يا ربي لأنك لما خلقتني بيدك ونفخت في من روحك رفعت رأسي فرأيت على قوائم العرش مكتوبا لا إله إلا الله محمد رسول الله، فعلمت أنك لم تضف إلى اسمك إلا أحب الخلق إليك. فقال الله صدقت يا آدم إنه لأحب الخلق إلي، ادعني بحقه فقد غفرت لك ولولاك ولولاه ولولا محمد ما خلقتك. Wannan hadisin yana cikin Mustadrak na Hakim, yana cikin Al-Mu'jam al-Awsat, na ce ɗazu Al-Kabir, Al-Mu'jam al-Awsat na At-Tabarani. So suka ruwaito shi zuwa Umar dan Khattab, shi kuma zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, cewa yayin da Annabi Adam ya tsuruci kuskure, wato laifi, sai ya ce ya Ubangiji, ina roƙonka da haƙƙin Muhammad, lama gafarta li, lalle ka gafarta mu. Faƙala Allah, sai Allah ya ce ya Adamu, wa kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluqhu? Ya aka yi kasan Muhammadu alhalin bai halicce shi ba? Sai ya ce ya Rab, ya Ubangiji, li'annaka lamma khalaqtani bi yadika, domin lokacin da ka halicce ni da hannunka, ka busa min ruhinka, na ɗaga kaina sama sai na gani a jikin dirkokin al'arshi an rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, fa'alimtu annaka lam tudif ila ismika illa ahabba al-khalqi ilaik. Saboda haka daga nan na fahimci, na gane cewa baka jingina sunan wani zuwa ga sunanka ba sai wanda yake mafi soyuwar halitta zuwa gare ka. Sai Allah ya ce ka faɗi gaskiya ya Adam, innahu la ahabbul khalqi ilayya, shine mafi soyuwar halittu zuwa gare ni. Ud'uni bi haqq bi haqq ud'uni bi haqqi, ka roƙe ni da haƙƙinsa. Faqad ghafartu laka, na gafarta maka, walaula Muhammadun ma khalaqtuka, ba dan Muhammadu ba da ban halicce ka ba. Hakim da ya kawo wannan ya ce hadha hadithun sahihul isnadi wa huwa awwalu hadithin dhakartuhu li Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam fi hadha alkitab. Yace wannan littafi ne, wannan hadisi ne mai ingantaccen isnadi, kuma shine farkon hadisin da na ambata wanda aka ruwaito Ta hanyar Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam a cikin wannan littafi. Bayan ya kawo Az-Zahabi, Imam Az-Zahabi a cikin ta'aqqubat da yake masa a Mukhtasar na Hakim, sai ya ce bal mawdu', ya ce bari wannan maganar, hadisin ƙarya ne. Ya ce hadisi ne sahihul isnad, shi kuma ya ce hadisi ne mawdu. Ku duba tazara, sahih, mawdu. Wannan sahih sama kenan, mawdu kuma can can ƙasa. Ba wai sahihun ko hasan ko sahihun ko hasanun da'if, a ba da'if, ba da'ifu jidda ba, a mawdu. Saboda haka kun ga yadda suka yi hannun riga, wannan ya ce hadisi ne na gaskiya, wanda ya ce hadisin ƙarya ne. To na ga lokaci yayi, kuma wannan magana tana ɗan buƙatar mu tsaya mu yi bayani a kanta, amma dai na karanto abin da Zahabi ya faɗa don kan mu rufe karatun a haka, kuma wani daga nan bai ji gaban ba ya tsaya akan haka. Shi yasa na faɗo abin da Zahabi ya faɗa, ya ce hadisin ƙarya ne. Kaga kenan akwai rina a kaba. Saboda haka abin da za mu tattauna a kansa kenan a sati na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada. Abinda muka kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا.